Masu sauraronmu, barkanmu da wannan yammaci, sannunmu da saduwa a wannan shiri na musamman mai suna Sutura Mutuncin Ɗan Adam, tare da ni Ibrahim Muhammad Mandawari. Daga jin wannan suna Sutura Mutuncin Ɗan Adam, na tabbatar mai saurare ka iya tsinkayen cewa la'alla wani shiri ne da za a yi da ya jiɓanci tufa, kuma watakila tufar da za ta yi abin nan da kan ce rufe katara, kamar yadda Malam Bahaushe yakan ce kayan aro baya rufe katara.
Kayan aro abin banza ne, in mai abin ya karɓi abin shi, to dole sai ka komo naka. Idan kun gane, guntun gatarinka in kun gane, ya fi sari ka bani. Ni ɗan maraya mai maku waƙa. Na je Amerika, na je London, sun riƙe al'ada. Hannu haɗa da birnin Paris, sun riƙe al'ada, na haɗa da birnin Cuba, sun riƙe al'ada. Sannan na haɗa da birnin Jamus, sun riƙe al'ada, har Ethiopia na zaga, sun riƙe al'ada, har Nairobi babban birni, ɗan maraya duk yayi waƙa, na riga na zaga, har da birnin Ghana, na riga na zaga, ɗan maraya duk yayi waƙa, sun riƙe al'ada. Na tuna akwai wasu ‘ya'ya, in za a ba su abinci, a ɗauki cokali mai yatsu, a ba su hannun hagu, a ɗan wuƙa da ɗamanan, a ba su hannun dama, kuma su yanki abincin da hannun dama, kuma su soki abincin da hannun hagu, kaga har su kai bakinsu. Ni ɗan maraya mai maku waƙa, ba haka nan nake ba, tun na ƙarami na in gyatuma ta bani abinci, middin na sanya hannun hagu, gyatuma takan doke ni, takan ce ubanka bai gada ba.
To madalla. To shi wannan shiri za mu ke kawo muku a duk wannan rana, a wannan lokaci, a kuma wannan tasha cikin yadda Allah, da fatan za ku dinga kasancewa tare da mu. Ita sutura, kamar yadda ɗan adam ya santa duk inda yake a faɗin duniya kuma a tarihinsa, wata aba ce wadda take cikamaki na cikar mutuncinsa, cikamaki na cikar kamala tasa, kuma shi kaɗai ne wanda yake yin amfani da ita a cikin halittun Ubangiji. Wato ma'ana kenan, baya ga ɗan adam babu wata halitta da take amfani da sutura domin yafawa don kiyaye mutunci da tsiraici da gangar jikinta, sai dai ɗan adam kamar yadda muka riga muka ambata. To su wannan al'adu da muka ambata suna wato tafiya ne nau'i-nau'i, ko kuma in ce fanni-fanni. Don haka kenan sutura wani ɓangare ne daga cikin ɓangarorin al'adun na su al'ummar tamu da nake magana. Misali, in ka ɗauki al'adun da suka shafi harkokin gine-gine, da wanda suka shafi harkokin kaɗe-kaɗe, da na sana'u kamar abin da ya shafi kiwo, da fawa, da wanzanci, da makamantan wannan, duk wani ɓangare ne na al'adu. Daga cikin al'adun al'umma akwai abin da ya shafi harkokin kaɗe-kaɗen gargajiya, wanda wannan shine akasarin mutane suke ɗauka al'adu, amma ba haka ba ne. Al'adar ɗan adam ta haɗa dukkanin al'amarin da ya shafi rayuwarsa tun daga farko har ƙarshe. To a irin wannan tafiya ne muke so mu nuna mutane cewa ta hanyar sutura ake gane yadda yanayin al'umma take. Wasu guraren za ka same su da 'yan riguna tsugul-tsugul, wasu guraren za ka same su da manya-manyan riguna, gwargwadon yadda yankinsu yake da yanayinsu da kuma tsarin abin da ake kira kamar yanayi na sararin samaniya, misali fannin da ake kira geography. In ka ɗauki ƙasashen Turai, musamman Turai ta yamma ko Turai ta gabas, za ka tarar da suturunsu sun fi jibantar kayayyakin da yake maganin sanyi, maimakon mu a wannan yanki da za ka tarar da Suturunmu shafal-shafal domin yanayin zafi da makamantan wannan. To don haka ne dai muke so mu bayyana kowane ɓangare na sutura da mai sa su, da dalilin da yasa yake sa su, da lokacin da yake sa su, da amfaninsu da makamantansu. Kai wani lokaci ma za mu riƙa yin magana a kan salo da yadda ake ɗinka su. Wato ɗinki na hannu da ɗinki na keke, ma'ana kowanne da hanyarsa da kuma yadda ake gudanar da shi. Misali, a cikin suturunan da muke magana, za ka tarar da cewa akwai wanda suke na zaman gida ne kurum, akwai kuma na yawo, akwai na biki da makamantan irin wannan. To, wannan haka yake, idan ka kalli tsarin zamantakewanmu na yankunan Afirka musamman, kuma hususan wannan ƙasa tamu mai albarka wato Najeriya, hususan kuma wannan yanki namu na arewacin Najeriya, za mu iske cewa muna da abin alfahari wanda suka jibanci sutura iri daban-daban, launi daban-daban, wanda ake sawa a lokuta daban-daban, kuma ga mutane iri daban-daban, wanda cikin yadda Allah za mu yi bayani nan gaba kaɗan. Akwai bambance-bambance masu tarin yawa dangane da ainihin sutura. Misali, akwai suturu da za ka iske, kamar yadda na ce, akwai lokacin da ake sa su, da mutanen da suke sa su, da kuma wato dalilan da sukan sa a sa su. Amma koma meye, muna masu alfahari da cewa al'ummar Hausa Fulani da akasarin ƙabilun da suke arewacin Najeriya da ma wasu sassa a kudancin Najeriya, muna daga cikin al'ummu da muka tsira sa'a muka yi fice wajen samar da ingantattun suturu wanda aka iya alfahari da su ko'ina cikin duniya. Da yawa an sha samun labaran da kan ce mutanen da suke fita ƙasashen duniya, musamman ƙasashen Turai ta yamma, sukan zamo abin sha'awa, abin koyi idan aka gansu da suturunmu na gargajiya. Misali, in ka ɗauki rigar da akan ce gaban hankaka, wanda ake tura ta a yi mata launuka iri daban-daban, za ka ga cewa da yawa in ka fita ƙasashen wasu, musamman Turawa, za ka zamo abin sha'awa. Wasu ma har sukan yi ƙoƙarin ɗaukar hoto da kai domin ya zamo musu abin sha'awa, abin alfahari, abin nunawa, kuma abin tarihi. Mai saurare, kafin mu ci gaba, ga wannan.
Daga tsamiya sai swaki, sai ko fari naɗi kuma guga kura.
Sannu sannu ne sutura da ba da ƙara ta baturen nan.
Da sannu sannu ni sutura ta.
Ba da ƙara ta baturen nan ba. Yau karewa gargajiya ta samu ƙara fahimtar
Riguna da wandon ɗaure ga gindin mu har naɗi kuma har hulata.
Ga wanga taro ko ta
To madalla. To a baya ga ainihin wannan batu da muka yi na suturin da muke da su, wanda na ce za mu iya alfahari da su a ko'ina cikin duniya. Sanin kowa ne cewa al'umman yankin nan namu muna da suturu na maza da na mata da na yara da na manya da na ƙanana da na tsaffi, dattawan maza da mata da makamantansu. Amma dai daga cikin suturin da suka fi fice a cikin suturinmu na gargajiya akwai riga da ake kira malin-malin. Wannan malin-malin tana da nau'o'i daban-daban da fannoni daban-daban da ake ɗinka ta, wanda na tabbatar idan an yi sa'a teloli na sauraron mu, musamman telolin da suke ba haye ba ne, ma'ana gado ne, ko kuma wato abinda marigayi Mamman Shata Katsina yakan ce, ba ku 'yan walda ba, walda ko ni sai in yi, a'a, maɗinkan asali. Na san suna sane da riguna da ake alfahari da su kuma ake yin su a ƙasashen Hausa ko kuma wannan yanki namu na Najeriya. Ma'ana, in ka ɗauki riga kamar wadda ake kira shafka mai ɗinke-ɗinke iri daban-daban, za mu yi bayani a kanta a cikin wannan shiri ko kuma sauran shirye-shiryen da za su zo nan gaba. Bayan shafka akwai riga da ake kira ‘yar tumbutu, ita ma ane mata wani aiki da ado daban. Akwai wadda ake kira gafaya, ita ma yanayin aikinta daban. Akwai aska tara ko aska uku ko aska shida ko aska biyu. Duk wannan su ma suna daga cikin rigunan da za mu yi bayani a cikin wannan shiri cikin yadda Allah. Akwai kuma wata da ake kira wundiya, akwai kuma aganiya. Wannan sai a kiyaye sunayensu domin yana nema a yi daidai ko kamaceceniya da juna. Wundiya da aganiya su ma suna daga cikin suturun da za mu yi amfani ko kuma mu yi bayani a kansu a shirye-shiryen da za su zo cikin wannan shiri cikin yadda Allah. Akwai kuma wadda take muna da makotaka da masu ita asali, amma ta zo ta zama ta Hausa, wadda ake kira girken nufe. Ita ma riga ce da wasu lokuta an fi samunta a wajen manyan malamai da fadojin sarakuna irin na yankunan nan namu. To bayan wannan, a yan ɓangaren da ya shafi wanduna ma na sawa na al'ummanmu, akwai wanduna daban-daban masu sunaye daban-daban waɗanda ake sa su a lokuta daban-daban. Misali, akwai wandon da ake kira tsunar, wannan na daga cikin wandunan al'ummanmu da ake amfani da shi wanda kuma aka gada tun iyaye da kakanni. Bayan tsunar akwai kwakwata, akwai kamun ƙafa, wanda a cikin kamun ƙafa ake yin wani ado da ake kira basida ko basitsa, ya danganta ga yadda mutane suke faɗa a yankunan da suke. Akwai kuma dai wanda yake shine na farko, wato tazuge, akwai kuma ɗan ituri, akwai ɗan kura. To baya ga wannan akwai ɓangaren hula, har yanzu dai ina abin da ya jibanci mazaje, shine cewa kowa riga ya san hula ƙube wanda ‘yan uwanmu bare-bari sukan kira ta zannabukar. Akwai ‘yar tofa, akwai da manga wadda ake wasu lokuta akan kira ta mugama a banki, akwai dara, akwai dankwara, akwai haɓar kada da marfiyo da sauransu. Su ma cikin yadda Allah za mu yi dogon bayani a kansu, da fatan dai mai saurare ba zai ƙosa ba, zai bi mu a kai. Akwai riguna wato na shan iska a ƙasashenmu, rigunan da suka jibanci ‘yar shara da riga a mari muzuru da binjima da makamantansu. Wannan na daga cikin rigunan da ake amfani da su wajen shan iska. To bayan wannan akwai kuma rigunan ko kuma suturun. Bayan wannan su ma mata ba a ba su a baya ba, suna da nau'i-nau'i na sutura a ƙasarmu ko kuma a wannan yanki namu na Hausa Fulani da bare-bari da ɓashaba da kare-kare da margi da babur da makamantansu. Akwai zani da mayafi, wanda wannan zani akan kira shi ciki da alakun, shi ma za mu yi bayani a kansa. Akwai gyautu, za mu yi bayani a kansa. Akwai na rufe kai kamar fatala da adiko da gwaggwaro, wanda shi lokutan biki akan yi amfani da shi, kuma mun same shi ne wajen makota abokan zamanmu wato Yarabawa. Akwai tofi wanda wasu sukan kira ɗan tofi. Akwai riga da akan kira yawa da ɗomiya. Wannan abin da ya jibanci gargajiya kenan. Za mu taɓo abubuwan da suka shafi suturu na zamani, amma waɗanda muka tabbatar sun yi daidai da ɗabi'u da ta'adu da mutunci da tsari da addinin Islama, a musamman a wannan yankuna namu. Da fatan za a kasance da mu.
Ina muka dosa rai ne ya kunsa a dukiya da mun tara muna yin zakka. Ina muka dosa rai ne ya kunsa a dukiya da mun tara muna yin zakka. Na san duk mai yin alkhairi ba za ya rasa ba. In dai an zo nema guna ba za na hana ba. Ko da an ce mini in ƙyale ba zan bi zuga ba. Zakka cewa gullin lahi ba za mu hana ba. Na yi godiya a gare ku masoyana. Girma girma Allahu shi ne mai girma. Mulki amana kwaikwayon halin manzon Allah.
To bayan wannan za mu yi bayani dangane da suturu nau'i-nau'i na suturu, misali suturar da ake amfani da ita a gidan sarki da gurin malamai, da suturar da ake amfani da ita a gidan biki, suturar da ake amfani da ita wajen zaman gida na maza da na mata, da suturar ta shafi sana'a kamar noma da gini da fawa da farauta da yaƙi da makamantansu. Akwai suturun da matasa sukan sa, kamar suturar ta shafi doguwar riga, wadda kuma wadda zamani ma ya kawo ta, wadda ake kira ta zarce da makamantansu. Akwai suturun da dattawa sukan fi amfani da shi, musamman ma bayan duk sun yi wato shigar, sai kuma a can sama su ɗaura rawani, domin dai sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kuma ta'ada ce ta al'umma Hausawa Wadda tarihi ya tabbatar da cewa ta taso tun daga zamanin Shehu Usman bin Fodi, Allah ya ƙara masa yadda, ko ma sama da haka. To, ina ganin bayan mun taɓa batun suturu ɗin nan, za mu zo watakila mu yi tambayoyi a cikin shirye-shiryen da za su zo daga baya dangane da wato neman ƙarin ilimi game da yadda yanayin suturunmu suke da na maƙotanmu da na ƙabilu iri daban-daban a wannan yanki na arewa da wasu sassa daga kudancin.